Wannan magana mun ji, mun ƙara ji, amma dai haka za a ci gaba da maimaita mana sakamakon yadda muka samu kanmu a ciki. Wato taken wannan huɗuba a yau, lahibul as'ar wa ajaru sabr. Wato ka iya cewa balbali na hauhawan farashi. Yanzu yadda farashi ya koma ba ɗagawa ya yi ba, wato farashi yanzu a Najeriya wani irin balbali yake yi, balbali na tashin farashi. Duk abin da ka sani ana sayan shi ₦100, yanzu yana harin ₦1000 ne. Abin ya koma balbali ba tashi ba. Allah ya kawo mana sauƙi. To mu sani wannan balbali na tashin farashi, musamman kuma idan aka yi magana akan tashin farashin man fetur, wanda ko muna so ko ba mu so, idan man fetur ya ɗaga, duk wani abin da ka sani sai ya ɗaga, saboda transportation, harka ta sufuri. Wannan ko muna so ko ba mu so haka yake, in dai mutum yana son ya faɗi gaskiya. Tsananin tsadar rayuwa, tsadar rayuwa, to kaji abin ya wuce duk yadda ake tsammani, ya wuce duk wani mataki da ɗan adam ka iya tunani. Daga cikin abin da kutuba za ta bayani, akwai illar zanga-zanga da ƙungiyar Labour suke kira cewa za su jagoranci zanga-zanga. Waɗannan ƙungiyar Labour mu kiyaye su. Na farko dai ƙungiyar nan ba musulunci ke jagorantar ta ba, wasu mutane ne 'yan duniya irin shugabannin, kuma ba Allah ba ne a zuciyarsu, kuma wannan abin da suke ba don Allah suke yi ba. Sannan mu mabiya Annabi Muhammad, an hana mu yi wa jagorori zanga-zanga, an hana mu faɗa da shugabanci saboda abin da yake haifarwa mummuna. Don haka musulunci ya hana zanga-zanga, ya ja mu akan yin haƙuri. Don haka babu zanga-zanga a musulunci. Idan Labour ta kira zanga-zanga, su je su yi zanga-zanga su su kaɗai. Mu musulmi ba 'yan zanga-zanga ba ne, domin zanga-zanga fitina ce da an san farkonta ba a san ƙarshenta ba. Ka je ka karanta tarihi, ƙasar da ta taɓa yin zanga-zanga al'amarin ya ƙare da alheri, in ka san guda ɗaya ka kawo. Duk ƙasar da ta yi zanga-zanga sai ta gwammace gara jiya da yau. Ina amfanin gara jiya da yau? Duk wanda ka je yana gara jiya da yau, al'amari ya ɓaci. Don haka wannan kira na Labour a fito a yi zanga-zanga, kada wanda ya yadda ya amsa wannan kira. In dai ka yadda kai mabiyin manzon Allah ne. Annabi ya ce shugaba wa in darabaka wa akhadha malaka, ko da shugaba ya buge ka ya kwashe dukiyarka, annabi ya ce in dai kan dukiya ya tsaya bai zo addini ba, annabi ya ce ka yi haƙuri. To tunda annabi ya ce mu yi haƙuri akan duniya, mun haƙura, ba za mu yi zanga-zanga ba, kuma ba don muna tsoron kowa ba, a'a, mu saboda mabiya ne na Annabi Muhammad, kuma muna son mu zama misali ga na baya. To kaji, Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Sannan abin da ya kamata 'yan ƙasa mu sani, wannan shugaban ƙasa da yawa in zan yi wannan magana ina faɗin wannan matsaya, duk wanda ya san ni ya san ni ba na cikin masu yinsa. Amma idan aka zo maganar adalci, Allah ya ce wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Idan za ka yi magana ka yi wa mutum adalci, ko na kusa da kai ne ka faɗi gaskiya a kansa, ko na nesa da kai ne faɗi gaskiya a kansa. Wannan shugaban ƙasa yana yin bakin ƙoƙarinsa wajen ɗora ƙasar na akan turba mai kyau. Bai yiwuwa mutum daga ya zo wata 2 a riƙa ganin gazawarsa, a yi haƙuri mana, ina ga bai wuce wata 3 ba da zuwa. To kaji, kuma in ba 'yan ƙasar suka ha'inci ƙasar ba, ina bibiyan al'amura, bai kai minti 10 ba shigowa ta nan ina karantawa a tasha ta BBC Hausa cewa ƙungiyar tara haraji ta tara tiriliyan 5.5. Yanzu inda za a bi hanyar da ya dace da wannan dukiyar, kowa zai ji sauƙi a ƙasar, kowa zai ji sauƙi. Ashe matsalar mu ba shugabannin ba ne kaɗai, hada mu mutanen da ake ba amana. Yanzu wannan dukiyar da za a ce a je a gina abu kaza, sai ka ga ba a gina ba. Waɗanda ake ba dukiyar a hanya suke ɓannatar da ita. Sannan aƙalla dalilin cire tallafin mai an samar da kuɗin da bai gaza dala biliyan 907 ba. Shi ma ina karanta wannan, Allah sa na faɗi lissafin daidai.
Dukiyar da aka tara, wannan da za a yi aiki da shi a gyara asibiti, a gyara hanyoyi, a gyara makarantu, a taimaki al'umma, sauƙin da muke nema yana iya samuwa. Jama'a, muna gane wannan? Akwai wasu mutane da suke aikin gwamnati ba su da amana. Duk yadda aka ɗora su a wani aiki sai sun ci amana, shi yasa ƙasar ta kasa ci gaba. To kaji, amma wannan fa baya nuna an yi daidai a wajen cire tallafin. Ba a yi daidai ba, kuma ba a yi aiki da hankali ba. Ko gyaran targaɗe za ka yi, a hankali kake bi, in ba haka ba abin ya koma karaya. Shi ne abin da aka yi wa 'yan Najeriya. Duk da ba a yi daidai ba, muna ƙara ba ku haƙuri, muna cewa jama'an mu ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku ci gaba da roƙon Allah, ana yin istighfari. Muna gode wa Allah wanda Allah shi kaɗai shi ke yaye bala'i, kuma Allah shi kaɗai ne mai sako ni'ima, ba wani Allah ba. Don haka muna gode wa Allah akan ni'imar musulunci da ya bamu da ni'imar imani. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Lallai manzonsa Annabi Muhammad bawansa ne kuma jakadansa ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyar su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan wannan, ya ku 'yan uwa masu daraja, mu sani cewa masifu da ake ciki a Najeriya suna ta ƙara yawa, ba ragewa suke yi ba. Bala'i yana ta nau'untuwa, nau'i nau'i na bala'i. Wucewan kwanaki, yawan kwanaki, yawan bala'o'i da ke ƙara shigo mana iri-iri. Kafin a toshe wani ramin wani bala'i, wani sabon bala'in ya sake kunno kai. Haka muke ciki a Najeriya. Na taɓa yin wannan magana, ina yawan maimaita wannan magana. Dalilin da yasa nake maimaita mana wannan magana, saboda Bahaushe yana cewa sa ran ƙoshi ya kawo jin yunwa. Sa ran me? Ƙoshi yake kawo jin yunwa. Wallahi jama'a, in dai demokaradiyya ake yi, tsarin da Allah bai aminta da shi ba, daga nan har zuwa ranar tashin alkiyama ba za a samu sauƙi ba. Wannan ita ce gaskiya, amma ba ta da daɗi. Amma dai mu ji, in dai al'umma suka fanɗarewa dokokin Ubangiji, kai waɗanda suka bi Allah ma Allah ya jarabce su, ina ga wanda suka fanɗarewa Allah? Don haka in dai ana demokaradiyya, tsari ne na jari hujja. Jama'a, muna fahimta? Wannan shugaban ƙasar na yanzu, masana suna cewa ba a taɓa yin amfani da kuɗi aka ci zaɓe ba irin kuɗin da ya kashe. To shi kuwa ba zai mai da kuɗinsa ba? Taliyar da mutane suka karɓa, taliya, mutane sun karɓi taliyarsa, sun karɓi zani a hannunsa, an karɓi biliyoya, an karɓi miliyoya, an karɓi dubunnai, an karɓi ɗaruruwa a hannunsa. Mutane da yawa ba su yi zaɓe domin Allah ba, sun karɓi kuɗi. To Bahaushe ya ce jiki magayi, shi ma dole mai da kuɗinsa. Shi ne tsarin capitalism, tsarin jari hujja. Waɗanda suka zo suka tallafa masa aka ci zaɓe, tun da tsarin demokradiyya haka yake, dole ya ba su mukamai, su ma su yaga su mai da abin da suka kashe. Don haka in kana sa ran za a yi maka wani abu, kana wahalar da kanka. Amma idan kai zero in mind ɗinka, ka ɗauka ba za a yi man komi ba, to faman wajada khairan falyahmidillah. In ka ga wani alherin da baka tsammani, sai ka gode wa Allah. Wanda kuma ya ga saɓanin haka, dama kada ya zargi kowa sai kansa. Amma an yi amfani da kuɗi, malam, tun a primary election, irin kuɗin da aka zuba dollars aka ci primary election, kai ka san jikinmu zai gaya mana. Tun a wajen siyan form, a ce ma form na takarar gwamna ne ko menene, kusan miliyan 100, kai ka san jikinmu zai gaya mana. Me nake so in kawo muku, ya ku yan uwa? In dai tsarin demokuraɗiyya ake yi, har abada ba za a ji daɗi ba, sai radda muka aje tsarin muka ɗauko tsarin Allah. Idan ba haka muka yi ba, to dai muna nan gare jiya da yau. Tun daga 1999 zuwa yau, wa ya san iyakacin mutanen da aka kashe? Wa ya san iyakacin waɗanda aka karya? Wa ya san iyakacin waɗanda aka tauye? Wannan sai dai an je gaban Allah. Wannan shine tsarin demokradiyya da aka aro daga yammacin duniya. Allah ta'ala muke roƙo ya fitar da mu daga wannan bala'i. To kaji masifu kala-kala, sai dai mafi girman masifa ita ce masifar rasa rayuka, masifa ta rasa dukiya.
Masifa ta rasa mutunci ita ce mafi girman masifa, wanda in ta faɗa wa bawa ya rasa dukiya ko ya rasa rai ko ya rasa mutunci, sai ka ga bawa ya ruɗe. To kaji, idan akwai abin da in ya faru da mutum, malam, duk yadda mutumin nan ya kai da haƙuri sai kaga ya ruɗe. Shi yasa kaga yanzu 'yan Najeriya sun ruɗe, kuma suna da gaskiya su ruɗe. Bala'in yana da yawa, bala'in ya wuce duk yadda kake tsammani. To kaji, ya wuce yadda kake tsammani. Mota ƙarama daga nan misali zuwa Kano, ƙarshe kana iya shan man da bai gaza 50,000 ba ko na 60,000 daga nan zuwa Kano. Ƙila ma na karanta kafin a yi wannan ƙarin na biyu, magana ba wasa ba ce. Idan ka sa wa mota man 50,000 ko 60,000 kana so ka je Kano, nawa za ka ɗauki mutane? A nawa? Yadda za ka mai da kuɗinka ka ci riba. Ba ƙaramin magana ba ce. Allah muke roƙo azza wa jalla da ya tausaya mana. Allah ya tausaya mana. Allah ya tausaya mana. ‘Yan uwa, mu sanya wa zuciyar mu haƙuri. Ba za mu taɓa rabuwa da jarabawa ba, ta yau daban ta gobe daban, har alƙiyama ta tsaya. Allah ta'ala yana faɗi cikin suratul anbiya'i aya ta 35, yana cewa wa nabalukum bisharri wal khairi fitna. Za mu ci gaba da jarabta ku da alkhairai, za mu jarabta ku da sharri a matsayin jarabawa. Wa ilaina turja'un, ƙarshe a hannunmu za ku dawo, in ji Allah. Manzon mu Annabi Muhammad yake cewa ajaban li amril mu'min. Annabi ya ce al'amarin mai imani akwai mamaki a ciki, domin shi mai imani baya asara. Inna amrahu kullahu lahu khairun, komi cikin al'amarinsa alkhairi ne. Walaysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Ba wanda ke samun dama komi nashi alheri malam sai mumini. Annabi ya ce in asabatu sarra, mumini idan abin farin ciki ya same shi, shakara, sai ya gode wa Allah, fa kana khairan lahu, sai ya zama alkhairi gare shi, sai ya samu lada. Wa in asabatu darra, idan wani abin damuwa, wata cutatuwa ta same shi, idan mumini ne, sabara, sai ya haƙuri, fa kana khairan lahu, nan ma ya samu lada, ya zama alkhairi gare shi. Babu wanda alheri da sharri in ya same shi yake samun lada kamar mumini. Allah ka sa muna ciki. Jama'a, wannan yanayi na tsadan al'amura al'amari ne da ya yaɗu, ya taɓa masu arziki, ya taɓa talakawa. To kaji, yau babu wani labari da zaka ji ana yi, hadisul khasatu wal amma, hadisi da zaka ji keɓaɓɓun mutane suna yi da mutanen da suke nesa suna yi, kai ya zama ma shine hadisul majalisi wal muntadayat, labarin da ake a wuraren zama da ainihin wato wuraren hira. Kai idan talabishin ka buɗe, idan rediyo ka buɗe, yau wannan labarin shine abin da zaka ji ana yi. Wani irin ruwan dufana wanda ya zo ya baibaye al'umma, talakawa suka shiga uku, kowa ya fada cikin wannan tarko. A yau duk mai ɗauka albashin da bai wuce 100,000 ba zuwa ƙasa a wannan ƙasa yana cikin bala'i. Naira 100,000, ka dai san mai ɗauka albashin 100,000 baya iya kama gida a Abuja, bai yiwuwa. A ina zai kama haya? A irin unguwanninmu abinda ake ce ba tsaro ihun ka banza, unguwannin ƙauyuka, nan ne za a ce maka ɗaki room and falo 350,000, 400,000 a shekara haya. Jama'a muna ganewa? Ina ga waɗannan mala'u, ina ga mala'u. Ashe duk mai ɗaukan naira 100,000 abin da ya ƙasa ya riga ya shiga uku. Idan muka ce zuwa yake yi daga Zuba ko daga Daidai ko daga unguwannin wajen cikin garin Abuja, nawa zai biya kuɗin mota zuwa da dawowa, nawa zai ci abinci? Idan muka lissafa a wata za ka ga albashin ya tafi a nan. Ina matarsa, ina 'ya'yansa, ina kuɗin haya, ina kuɗin makaranta, ina kaza, ina kaza. Ko da mai imani ne, wannan yana iya haifan mai da sanya hannu cikin ha'inta ƙasa, saboda ba a yi masa adalci ba. Kuma idan aka ce a ƙara wa ma'aikata, kamar yadda na ji wasu na kira a ƙara wa ma'aikata albashi, ma'aikatan nan ba su kai kaso 5% ba.
Kaso 5% na mutanen Najeriya ba. Ma'aikatan gwamnati ba su kai kaso 5% ba, ba su kai ba na mutanen Najeriya. Idan su kaɗai an ƙara musu albashi, mu sauran ya za a yi da mu? Kasuwar mu ɗaya ce, ko ba haka ba? Duk abin da muke siya tare muke siya. Mu nawa aka ƙara mana? Ba mu ce kar a ƙara musu ba, amma ta ina abin zai amfane mu? Magana ce ta a yi adalci, a duba abin da ya dace. Da da gaske ake yi ana so a kawo gyara a Najeriya, da gaske ake yi, kuma waɗanda suke mahukunta akwai imani mai lafiya a zuciyarsu, to ga shawara yadda za su yi. Irin kuɗin da ake ɓannatarwa a kan shugaban ƙasa, kuɗin cokalin shugaban ƙasa, gyaran kicin, gyaran kujerun da zai zauna, yawo motoci, wata motar ma a zuba mata mai ana yawo a banza. Hakanan mataimakin shugaban ƙasa, haka nan shugaban majalisa, haka nan mataimaka, haka nan 'yan majalisa, haka nan ministoci. Idan ka tara kuɗin da suke ɓannatarwa, idan da za a rago wannan kuɗin ya isa ya sauƙaƙa wannan fitina da talaka yake ciki. Inda za a rage, inda ana da niyyar gyara. Wai amma mutanen nan su suke so a ba su biliyan 120 da biliyan 40. Nan a ba su biliyan 120 da biliyan 40, su gaba ɗayansu ba su wuce su 600 ba, in ma sun kai. Duk a ba su wannan su raba su kaɗai, a yayin da talaka yake wayyo Allah, yana wayyo Allah, abin da zai ciye ba da shi. Kuma wai waɗannan mutanen wai su kuke wakilta, wai a faɗar ku. Ashe kaga ba da gaske ake yi ba. Idan mutum ƙarya yake, ya kamata ya san an san ƙarya yake yi. Shi ya gane cewa an san ƙarya kake, ƙyale ka kawai muka yi, mun baka da Allah ne, amma mun san kai ɗin maƙaryaci ne. Don haka wani ɗan majalisa ya tashi ya ce maka yana da imani, sai dai ma ƙarya. A ina imanin yake? Kuma wannan kuɗin ma da za a ba su, wani masani ya ce is unconstitutional. Wani turanci ne haka, unconstitutional. Wai doka ba ta yarda da wannan kuɗin ba, zalunci ne kawai. Naira biliyan 160 idan aka ce za a sama wa talaka ruwan sha, akwai ƙaramar hukumar da ba za ta samu bohol ba? Fi sabilillahi. Wai wakilinka ne ya je yana so a bashi kuɗin ya yi sharholiya. Shi yasa ka daina sa rai da waɗannan mutanen, kana wahalar da kanka ne. Ina son ƴan uwa mabiya talakawa mu cire zuciyarmu daga abin da ke hannun waɗancan. In ba haka ba za mu zauna lafiya ba. Mu cire zuciyarmu. Mutane ne da babu mu a zuciyarsu, kuma babu ƙaunanmu a cikin zuciyarsu, kuma ba mu suke wakilta ba, ƙarya suke yi. Idan da da gaske ake yi, maimakon a jibgawa talaka maganar subsidy da aka yi ƙarya, wai subsidy baya amfana talaka. Don Allah, subsidy na amfana ku ko bai amfana ku? Yanzu mun gano subsidy ashe dai yana amfana mu. Wai wasu mutane suke sacewa. A'a, su saci abin da za su sata, su ɗan rage wannan sauƙin da muke samu. Mu wannan ɗin ma ya fi dai yanzu. Su sata ɗin ɗan abin da suka rage mu ma mu ɗan ci. Ashe kenan muna amfana, ƙarya ce ake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ƙarshen duniya mahukunta za su zama maƙaryata. Shugaba ya fito rediyo ya ƙarya, shi ya san ƙarya yake yi, mai hira da shi ya san ƙarya yake yi, jama'ar gari sun san ga wani ya zauna awa ɗaya zai yi ƙarya awa ɗaya. Ƙarshen duniya mahukunta su koma maƙaryata. To kaji ɗan majalisa, kai ne kake da ɗan majalisa, kai yake wakilta? ‘Ya'yansa da matansa yake wakilta, ba kai ba. Ya kamata ka san wannan. Da haka waɗannan 'yan majalisa duka taron tsintsiya ne ba shara. Shi yasa ka ga mutum akan zama ɗan majalisa sai ya iya kashe wani. Ba haka aka yi a ƙasar nan ba, an yi kisan kai, ba abin da ba a yi ba, saboda yana ga in ya zama ɗan majalisa duk abin da yake nema ya gama samu. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka mu sani cewa duk mai samun wani ɗan albashi ɗan kaɗan, wallahi jama'a yana cikin wata irin musiba, sai dai ya haƙuri. Wannan ƙasa tamu Najeriya, wani irin igiyar ruwa na tashin farashi. Malam, garin masara fa a yau ya kai naira 1,000, masu tausayi tausayi ne 800, 900. Mudin garin masara, mudin gari na masara yau ya kai naira 1,000. Malam, wanda yake samun 100,000 a wata ya shiga wani irin hali. 100,000, mudu nawa zai siya? Wai a rufe boda, Kada a riƙa shigo da abinci don manoman mu su yi noma, su dai da kashe mu. A shigo da abincin. To kaji shugaban ƙasar Nijar, Allah ya saka mai da alheri, kwanan baya ya sa aka shigo da shinkafa. Shi bai yi girman kai ba, ya nuna wai akwai abinci a ƙasarsa, cewa ya babu, a shigo da shi. Da aka shigo da shinkafar ya karya mata farashi ya saida wa 'yan ƙasa. Kaga shine subsidy, kuma shine mai imani mai tausayi. To kaji mutum ya shigo da makami ana kashe mutane kuma ya wuce da makamin lafiya lau. Wanda ya shigo da shinkafa ana bin sa da bindiga ana harbi. Me ya laifin shinkafa ga mayin wata? Yanzu kai kana so a gaya maka a Najeriya mu mayin wata ne? Mayin wata ne mana. Ina abincin yake? Ka je inda abinci yake. Imma misali da Saudiya, ka je inda abinci yake, wallahi za ka san kai mayunwaci ne a ƙasar ku. Ai ko wannan karan an nuno mahajjatanmu na Najeriya suna layin karɓar saboda Allah. Menene me sunan shi? Sabil. Suna dambe saboda ne waɗanda ake ba su amanar al'umma a ɓangaren abin nan ma'aikatan aikin hajji, kai ka san abin da ke ciki ba abu ne mai kyau, ba abu ba ne mai kyau. Masu kama musu wuri ba adalci, kula da al'amuransu ba adalci, kaɗan ke kwatantawa, kaɗan ne ƙwarai. To kuma da ɗan Najeriya yunwa ta kama shi, ko mun ƙi ko mun so. Wallahi jama'a ina jin yunwa ana ba da sabil, zan je in karɓa. Ina amfanin girman kai? A bani, mai yunwa ne a san mani. Ba yadda kaiya. Wannan ƙasa tamu ga arziki ga haɗama, Allah ya jarabce mu da haɗaman mu, Allah muke roƙo ya tsare mu. To kaji sai dai mu ma ɗin ba na ƙwarai ba ne, Allah ya ba mu iko mu gyara. Eh, ato mutanen kirkin ne mu. Eh, ɗan uwanka talaka kafinta ka kira shi ma gyara a gida, ya ce abin kayan 7,000 za a siya, ya je ya siyo na 1,500 ya cuce ka, mai gyaran famfo ya cuce ka, bakanike ya cuce ka. Kai malam, mu ma ba na kirkin ba. Shi yasa Allah ya kwankwasa ya zaɓo lalatattu ya ɗora a kanmu. Mu ma ba na ƙwarai ba ne. Idan muna so Allah ya sauƙaƙa mana, mu ma mu gyara. Ban san wani wanda za ka kira ba bai cuce ka ba, ni ban san shi ba, kuma ban ce kowa macuci ba ne, amma dai abin ya yi kama da haka. To kaji mutum yana ƙauye ka samo naira miliyan 5 ka tura a noma ya ƙaru ka ƙaru, sai ya ce wawan birni yana turo kuɗi a noma ya tashar holiya, ƙila ma ya ƙara aure a kuɗinka. Aure ka ce a yi ko a yi noma? Ba haka muke ba. Mutum yana ƙauye amma macuci ne. Wai za a ba da bashin noma, sai mutum je nemo tsohuwar riga ya sa. Ɗan duniya ne ba manomi ba fa. Ya nemo tsohuwar riga ya sa, ya nemo fatanya ya rataya, ya tsaya jikin gonan masarar da bai san ma mai gonar ba, a ɗau hotonsa ya tura don a bashi kuɗi. Hai malam, macuta ne mu ma na gaske. Shi yasa Allah ya haɗa mu da manyan macuta. Eh, su macuta, mu macuta, ana dukan juna a duhu. To kaji, idan mun gyara Allah ya tausaya mana, idan mun ci gaba jiki magayi. To kaji, Allah ya gyara zuciyarmu. To don haka ya ku yan uwa, a cikin irin wannan jarabawa ne ake gane imanin masu gaskiya, waɗanda suke bautan Allah kan wani ƙa'ida, su ko sai a gane su nan da nan. Allah ta'ala ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk masifar da ta same ku, ku kuka janyo ta. Wa yafu an kathir, don ma Allah yana yafe da yawa. Ku kuka janyo ta. To kaji, wani wuri Allah ya ce qul huwa min indi anfusikum, ku kuka janyo. Allah ta'ala ya ba mu iko mu gyara. To Allah ya umarce mu da mu yi haƙuri, bai ce mu yi zanga-zanga ba, cewa in masifa ta zo, ya ayyuhal ladzina amanu sta'inu bis sabri was sala. Ya ku masu imani, ku nemi taimakon Allah ta hanyar yin haƙuri da yawan sallah, da yawan sallah, da yawan haƙuri. Inna Allah ma'a sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Allah ka ƙara mana haƙuri. Kuma duk yadda za a juya nan da nan sai ka ga taimako ya zo daga Allah. Allah ta'ala ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Babu wata rai a bayan ƙasa face abincinta na wurin Allah. Kai ka san in ba Allah ba, mai albashin 40,000 bai iya rayuwa a Najeriya. Idan ba Allah ba, idan ba Allah ba. To amma Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha.
Babu wata rai face abincin ran yana hannun Allah. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Duk inda rai yake Allah yana sane da shi. Ka tona rijiya ka shiga can gaba goma, ka ga wata dabba tana rayuwa a wurin, kuma Allah ke bata abinci. Don haka duk yadda za a yi, ba subsidy ba, ko fatar jikinmu za ku cire, in Allah ya ce sai mun rayu, sai mun rayu. Ƙasashen da suka ci gaba nan nan kusa irin Nijar, ana ba da subsidy har a abinci. Hatta Turawa akwai subsidy har a abinci. Subsidy gaskiya ne, Musulunci ya zo da subsidy. Duk musulmin ƙwarai baya cire subsidy, baya yi, sai dai ma ya saka subsidy in dai musulmin ƙwarai ne. To kaji, zamanin Usman dan Affan za a yi kira a ce kowa ya zo ƙofar gidan sarkin musulmi, za a yi rabon yadi, a raba yadi, kowa ya je tufafi a kuɗin gwamnati. Gobe a yi kira a ce kowa ya zo, za a raba mai, a raba mai, kowa ya samu. Jibi a yi kira a ce kowa ya zo, za a raba gari, a raba gari, kowa ya samu. Haka ake wa al'umma don su samu sauƙi. Lokacin da aka yi wata yunwa, Amul Ramada, bala'in yunwa, zamanin Umar ɗan Khattabi, da kuɗin kama ba abincin, gwamnati ta karɓa abinci ana saida wa mutane kaɗan kaɗan, kada abincin ya ƙare a rasa. A lokacin Usman ɗan Affan aka samu raƙumansa guda 1000 suka zo da kaya, duk abin da ke kansu makare, amale yana makare da kayan abinci. Ɗan kasuwa suka ce duk abin da ka siyo dirhami 1 mun baka dirhami 2, ya ce ban sayar ba. Duk abin da ka siya dirhami 1 mun baka dirhami 3, ya ce ban sayar ba. Suka ce ba fa 'yan kasuwa garin nan fiye da mu, ka saida mana. Ya ce a'a, akwai wanda ya baka farashin da ya fi namu? Ya ce ƙwarai kuwa, Allah ta'ala ya bani farashin da ya fi naku, don haka na sayarwa Allah. Talakawa su zo su ɗau abincin nan fi sabilillahi, saboda ba ɗan jari hujja ba ne. Yanzu ne lokacin da zai yi kuɗi, amma da yake ba ɗan jari hujja ba ne, almajirin manzon Allah ne, mutum ne mai imani. Saboda Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha, wanda ya zo da kyakkyawa guda Allah zai ninka mai 10. Ya ce to ya siyarwa Allah. Amma mu yanzu ba 'yan kasuwanmu, idan mutum ya leƙa ya ga babu mai waken suya sai shi, sai malam an shiga uku. Wanda ya leƙa ya ga ba mai masara sai shi, saura sun shiga bala'i. Wannan mugun da kake gani, to sai dai a zauna da shi a teburin mai shayi ana zagin shugaba. Kai menene kai? Wace gudunmuwa ka bayar? Kai ma mugun ne daga cikin mugaye. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka ya ku ‘yan uwa, mu yi abin da muke iyawa wurin ganin mun kiyaye. Yana daga cikin kamala ta Ubangiji da hikimarsa da haƙuri, Allah ya zaɓa wa bayi abin da zai gyara su, wato ma yuslihuhum wa la yufsidu halahum. Allah ta'ala ya ce walau basata Allahu rizqa li ibadihi, da Allah zai shimfiɗa wa bayi arziki, kai mai kuɗi, ni mai kuɗi, shi mai kuɗi, kowa mai kuɗi. Allah ya ce labagau fil ardi, da girman kai za a yi ta yi. Wa zai ga darajar wani? Kowa mai kuɗi. Allah ya ce walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha'u. Allah yana saukarwa ne wato yanki yanki yadda ya so. Wani ka gan shi ɗan ƙarami ɗan tsurut, amma yana da kuɗi sun fi biliyan 100. Ɗan tsurut ɗan ƙarami amma yana da biliyan 100. Wani gashi ƙato amma bai da ko sisi. Haka Allah yake yi. Gashi babba, ga wanda Allah ya so ya ba kuma shi ya ba. Wani Allah ya bashi biliyoyi amma bai da lafiya. Wani kuma Allah ya bashi lafiya amma bai da ko sisi. Allah yadda ya ga dama haka yake yi. Da Allah zai ba kowa, to da zaman ba zai mana daɗi ba. To amma sai Allah ya yi talaka, sai ya mai arziki, matsakaici, maɗaukaki da wanda yake ƙasa. To kaji, Allah ta'ala shine masanin bayi. Dole sai mun yi haƙuri da talauci ya ku ƴan uwa masu daraja. Dole sai an yi haƙuri da talauci, an yi haƙuri da tsadar rayuwa don a zauna lafiya. Zanga-zanga ba namu ba ne. To kaji, sai dai 'yan kasuwa, 'yan kasuwa kama tun daga 'yan kasuwan man fetur da 'yan kasuwan abinci da 'yan kasuwa daban-daban a wannan ƙasa tamu Najeriya sun taka rawa mummuna wajen shigan al'umma cikin tsadar rayuwa. 'Yan kasuwa ba su taimaka ba, sun taka mummunan rawa wajen shigan al'umma wannan yanayi. To kaji, shi yasa manzon ma Annabi Muhammad, wata rana Annabi ya fito filin idi, ko ka ce ya fito musalla, ya ga mutane suna ta kasuwanci. Annabi ya ce inna tujara yub'athuna yawmal qiyamati fujjaran. Lalle 'yan kasuwa Ranar tashin alkiyama za a tashe su a mutanen banza, fujjaran, fajirai. Ikon Allah. Sai annabi ya ce illa manittaka, sai wanda ya ji tsoron Allah a kasuwancinsa, bai ɓoye abinci ba, bai tsananta wa jama'a ba, bai tauye mudu ba, wa barra wa sadaka, ya ji tsoron Allah ya gaskiya, baya cikin fajirancan. Wannan karatu na 'yan kasuwa ne. Illa manittaka, sai wanda ya ji tsoron Allah, ya yi abin da ya kamata, ya tausaya wa bayan Allah. Wani ɗan kasuwa, an taɓa samun wani a jihar Gombe, lokacin da abinci ya wahala, ya fito da abincinsa ya raba kuɗin biyu, yana saida mutane da rabin kuɗin. Ya ce lokacin da ya siya ma bai kai haka ba, don haka jama'a su saya da arha, babu komi, dan dai a samu sauƙi. Allah ya mashi albarka. Kwanan nan ma an samu wani ɗan kasuwa a Kano da ya fito da masara yana aura mutane ko 200 ne ko 300, wani ɗan kasuwa a Kano. Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi. Duk wanda ya tausaya wa bayin Allah, muna roƙon Allah ya tausaya masa. Wanda ya matsa bayin Allah, Allah ya matse shi. Haka annabi ya addu'a. Duk wanda ya tatsa bayin Allah, muna roƙon Allah shi ma Allah ya matse shi. Yauwa, yadda ake ma take ka matsa jama'a, to kai ma Allah ya mai. Allah yana da hanyoyi da yawa. In ka matse su a tattalin arziki, Allah sai ya matse ka a lafiya. Mu je zuwa. Ka je yadda karatun yake. Ba yadda Allah bai iya ba. Shi yasa Annabi Muhammad ya ce rahimallahu rajulan, Allah ya ji kan mutumin da Allah ya ji kansa ya masa albarka, ɗan kasuwan da samhan idza ba'a wa samhan idza ishtara, ɗan kasuwa mai sauƙi in zai siyar, mai sauƙi in zai saya. Annabi ya ce wannan mutum Allah ya ji kansa. Kaga dillalan mai da kake gani, dillalan mai, kaga ma'aikatan gwamnati waɗanda ake biyan su albashi don su sanya idanuwa harkan mai, malam badakalar da ake sai filin alkiyama. Amma ana haɗa kai a cuci mutane, ka rasa daga ina bala'in ke fitowa. To kaji, Allah ya gyara zuciyarmu, Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu, Allah ya gyara zuciyarmu, Allah ya sanya mana sa'ida da sauƙi cikin zuciya. Daga ƙarshe ya ku ƴan uwa, mu sani cewa manzon mu Annabi Muhammad ya ce abubuwa guda biyar ne idan kuka riƙe su kuna aikatawa, abubuwa biyar za su faru da ku. Na ɗaya, annabi ya ce alfasha ba za ta taɓa yaɗuwa cikin al'umma ba, a riƙa bayyana alfasha, wato ana yin iskancin banza a fili, face Allah ya sako ta'un, ciwo iri-iri, wal auja, da yunwa. In dai ana alfasha a fili ba a kunya, to ko za a fuskanci yunwa. Kila ma wannan shine dalilin halin da muke ciki, za a shiga yunwa. Don haka a daina alfasha. Mutane ba za su tauye mudu ba a kasuwa, ka tauye mudu a gidan mai, ka tauye mudu a duk inda ake awon yadi, da ya auna 35 to na gaba 30, wancan ma 25, ya ci gaba da yankewa. Face illa ukhidhu bi sinin, Allah zai jarabce su da yunwa. Duk mutanen da suke tauye mudu, wallahi sai Allah ya jarabce su da yunwa, in ji Annabi Muhammad. Wa jawri sultan, kai Allah zai dora musu mugun shugaba ya riƙa ɗanɗana musu bala'i. Jawr, zaluncin shugaba. Ina ganin mun shigo wannan yanayi. Na uku, walam yamna'u zakata amwalihim, mutane ba za su ki ba da zakka ba face sai Allah ya jarabce su da rashin ruwa. Yanzu ana nan ana ta rashin ruwa, ana ta roƙon ruwa a garuruwa. Yan kasuwan nan da manoman garuruwan da yawa ba fidda zakka, noma kawai zai iya kai kasuwa ya sayar, ba ya fidda zakka. To ko in ruwan da kake sha naka ne, wanda ya kawo ruwan ne shi ce ka fidda zakka, in ka ki sai ya riƙe ruwan shi. In an tashi roƙon ruwan ma sai a je a yi irin na jahilci, mutum ya fito, Allah ba mu ruwa mu sha mu yi wanka. Wai ga maka ka je ka tambayi malamai, ka fidda zakka ka gani. Mutane ba za su taɓa yanke alkawarin Allah da manzansa ba face sai Allah ya ɗora maƙiyansu a kansu, su ta juya su. Daga ƙarshe, idan shugabanninku suka yi hukunci ba da littafin Allah ba, ko da mai suka yi hukunci in dai ba da littafin Allah ba, to ko sai Allah ya sanya fitina tsakaninsu. Kai malam, wannan yanayi akwai buƙatar mu zauna mu duba wannan magana. Allah ya zaunar da mu lafiya. Abinda zan rufe mana da shi daga ƙarshe, magana da zan rufe da shi, kira ne ga matasa. Matasa, ku sani ƙungiyar Lebo ba masoyanku ba ne. Ƙungiyar Lebo da suke cewa fito a zanga-zanga, suna so ne su ci da guminku. Ku tada hayaniya, Gwamnati ta kira su ta sallame su, su bakku cikin yunwan ku ta jiya da ta shekaran jiya. Ƙarshe ma a bindige wasu a cikin ku. Kuma duk wanda ya je zanga-zanga aka kashe shi, an kashe banza, dan babu wanda ya aike ka. Annabi ya ce kar ka zama ɗan zanga-zanga da tawaye ga shugabanni. Ba a yi. Muna faɗin wannan ne kada ƙasanmu ta shiga bala'in da ya fi haka. Dalili da muke faɗa kenan. Amma Bahaushe ya ce kowa ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba, kowa ƙi ji ba ya ƙi gani ba. Kada wanda ya yarda ya fito zanga-zanga. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamu.